Takaitattun labarai na MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu Kawo. Hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC ta amince da ƙarin kwasa-kwasai 26 ga Jami'ar Tarayya ta Dutse daga shekarar karatu ta 2025 zuwa shekara ta 2026. Wannan na cikin wata wasiƙa da daraktan shirin karatu na NUC, Abubakar Gire, ya aika wa mataimakin shugaban jami'ar, Farfesa Abdulkarim Sabo Muhammad. Rahoton ya ce hukumar ta gudanar da binciken domin tabbatar da jami'ar na da kayan aiki da ƙwararrun ma'aikata da suka dace da aiwatar da sabon shirin karatu da ya ƙunshi digiri na farko, digiri na biyu PGD da kuma karatun digiri na uku PhD. A nan kuma kwamishinan harkokin sufuri na jihar Kano, Alhaji Ibrahim Ali Namadi, ya ajiye muƙaminsa sa'o'i kaɗan bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya karɓi rahoton kwamitin bincike da aka kafa domin duba rawar da kwamishinan ya taka a batun bayar da beli ga wanda ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi, Suleiman Aminu Ɗanwawu. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya fitar, Alhaji Namadi ya bayyana cewa ya yanke shawarar sauka daga muƙaminsa ne domin samun kwanciyar hankalin al'umma da kuma la'akari da muhimmancin al'amarin. A cewarsa, a matsayinsa na memba a cikin gwamnati da ke fafutukar yaƙar shan miyagun ƙwayoyi da fataucinsu, dole ne na ɗauki wannan mataki duk da cewa ya yi tsauri. Ko da yake ina nan kan bakana cewa ni ba ni da laifi, amma ba zan iya watsi da yadda jama'a ke kallon al'amarin ba, musamman domin kare nagartattun manufofin da muka gina. Alhaji Namadi ya nuna godiya ga Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa damar da ya bashi na yi wa jihar hidima. Bari mu leƙa teburin talla, alabashi daga baya shirin namu sai ya ɗaura.
Ina matasa, 'yan mata, 'yan ƙwalisa, ma'abota yanar gizo-gizo, ga MGR Broadcast, tasha ce da take watsa shirye-shiryenta a yanar gizo-gizo, kama TikTok, Facebook, Twitter, Instagram da dukkan wasu manhajoji da ake amfani da su. Sannan wannan kafa tana iya samo muku ingantattu sahihan labarai, kama daga nan gida Najeriya da ma ƙasashen mu na ƙetare, har da labaran wasanni. Sannan wannan kafa tana iya tallata muku manhajojinku akan farashi mai sauƙi. Ku dai ku kasance da MGR Broadcast. MGR Broadcast za ku ce.
Barkanmu da dawowa. Daga ƙetare kuwa, wakilai daga sassan duniya sun hallara a birnin Geneva da ke Switzerland domin ganawa da zummar ƙulla yarjejeniya bai ɗaya irin ta farko akan kawo ƙarshen ɗimbin matsalolin gurɓatar muhalli da na kiwon lafiya da yawaitar sharar bola ke haifarwa. Labaran kenan a madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isiyaku Muhammad, da sauran abokan aiki da suka taimaka shirin ya iso gare ku. Ni Fatima Adam Aliyu Kawo nake cewa ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta da kuke da su. Mu kasance lafiya.